Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon littafin mai suna Kukan Kurciya, wanda Umaima Ado Gaya Ummu Ahmad ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin mu ɗauke da darsan da ke tattare a cikin wannan labari. Ƙasƙas kake ji na sautin taunar cingam wanda ya cika ɗakin. Tun daga bakin ƙofar ɗakin Hasib ya tabbatar da cewa yau ma dai kilakokin ƙawayen matar tasa suna gidan. Lokaci guda farin ciki da annashuwar da ya shigo da su suka tarwatse, suka watse, kana suka bi iska, wanda ɓacin rai da ƙunar zuci suka maye gurbinsu. Har ya juya zai koma inda ya fito, suka ci karo da Halimat, babbar ƙawar matarsa. Sai dai abin mamaki, sai ka rantse ita ce matar gidan. Sanye take da mini skirt, sai ƙaramar vest da wata guntuwar riga a sama da ta ɗora a kai. Gashin dokin da aka yi mata ya sauko har wajen mazaunanta, yayin da na gaban ya zubo har ƙasan ƙirjinta. Cikin rangwaɗa fal da iya yi take faɗin, "Hi Hasib, ashe ka dawo." Ko ƙurar da ta ɗebo ta bai kalla ba, ya fice a hanzarce, yayin da a zuciyarsa yake neman gafarar Ubangiji akan kallon da ya yi mata da farko. Halimat kam da idanuwa ta bi shi har ya fice daga gidan, kana ta sauke ajiyar zuciya a fili ta furta, "Ya haɗu." Kiran da aka ƙwalla mata daga cikin ɗaki ne ya sanya ta faɗa da sauri tana amsawa. To mai sauraro, so mun taɓi kenan daga cikin labarinmu mai taken Kukan Kurciya, wanda masu iya magana suke cewa jawabi ne. Yaye please, ƙara taɓe baki yayi, ya ƙara juya mata fuska yana ci gaba da latsa wayarsa. Yau dan Allah yayi ka saurare ni mana, ai ina ji, ba kunne ke ji ba? Oh ya Allah, please. Daga saman matattakalar kuwa wata hamshakiyar mace da ta ci adon leshi, fara ce tas da ita, ga gwalagwalai hannu da wuya da kunne, take faɗin, "Wai me ke faruwa ne kuka cika min gida da hayaniya ne?" Da gudu Latifa ta ƙarasa inda matar take, cikin shagwaɓa take faɗin, "Yawwa momi, gare da kika fito, ashe kina ciki, nake ta bin yaya yake sha min ƙanshi." Tsaki momi ta ja tana duban agogon hannunta tana faɗin, "Lokaci yayi, ina sauri." Bata fuska Latifa tai tana faɗin, "Amma fa momi, yau weekend ne fa, ina zaki?" Sai da ta harare ta kafin ta furta, "Okay, zaki tsaya kina challenging ɗina ne? Ki faɗi kawai abin da kike so ko?" Sai da ta tura baki sannan ta ce, "Dama birthday ɗin Kairiya za a yi gobe, shine nake son kuɗi na siyo kayan zuwa party da kuma gift." "Shine kika zauna kina roƙon wancan sakaran yayan naki? Mu je mall, zan fara zuwa dama dan nayi sabuwar oda sun iso, zan duba sai ki zaɓi abin da kike so, sannan zan miki transfer sai ki ƙarasa abin da ba a rasa ba." Da ƙarfi Latifa ta rungume ta tana faɗin, "Thank you a lot mommy, I love you." Shafa kanta ta yi tana faɗin, "Love you more dear. Amma fa mommy, kin san wannan abin da kike yi wa yarinyar nan bai kamata ba ko?" Kanne ido mami ta yi cikin masifa tana tawowa cikin falon take faɗin, "Wallahi Latif ka kiyaye ni, har mai ne mata da zaka ce bai kamata ba? So wai ma kai ɗin ubana ne ko uwata?" Ɗaga hannayensa yayi alamun sallamawa ya ce, "No, I'm sorry mami, Allah ya huci zuciyarki." Tsaki ta ja ba tare da ta ce komai ba, ta ja hannun Latifa ba tare da ta kula da shigar da ke jikin Latifan ba, domin riga ce za English wears, ko ɗan kwali babu a kanta, sai gashinta da ke ta ƙyalle saboda gyaran da ya sha. Ta yi packing ɗin shi da red ribbon. Allah ya ja da ran yallaɓai Sheikh Hasib, mijin Hasiya, baban Hanif da Hanifa, ɗan gidan Umma da Abbansa. Barkanka da dawowa, da fatan abin ƙaunata, farin ciki na, raina yana cikin ƙoshin lafiya. Girgiza kai yayi yana sakin murmushi wanda ba yanda bai ba gurin ganin ya danne shi amma ya kasa. Allah ya sani yana matuƙar ƙaunar Hasiya, duk yadda ta kai da ɓata masa rai ko ransa ya ɓaci, da ya yi tozali da abar ƙaunar tasa cikin adon nan nata na jan hankali, sai ya ji gaba ɗaya zuciyarsa ta yi wasai.
Duk wata damuwa da ɓacin rai sun watse sun yi nasu guri. Ina kuma ga ta buɗe baki ta yi magana cikin zazzaƙan muryarta wadda a kullum yake jin kamar tana ƙara daɗi. Cikin yauƙi da rangwaɗa ta ƙarasa gare shi, fuskar ta ɗauke da ƙayataccen murmushi wanda yake ƙara narkar da zuciyar Hasif. Hugging ɗinsa ta yi tare da bashi a kumatu, kana cikin salon jan hankali ta kamo hannunsa suka ƙarasa cikin falon, ta zaunar da shi akan kujera. Da idanu ya raka ta sanda ta nufi cikin kicin ɗin da ke cikin falon. Duk da kasancewar ba ƙananan kaya bane a jikinta, doguwar rigar atamfa ce ɗinkin straight gown wanda ta bi jikinta ta yi luf. Da yake Allah ya horewa Hasiya albarkatu na mazaunai da ƙirji, kana ɗinkin ya ƙara bayyanar da su, sannan uwa uba ta iya sarrafa su ta yadda za su ja hankali. Hakan ya sa Hasif shagala da kallonta, a zuciyarsa yana tasbihi ga Ubangijin talikai wanda ya azurta shi da mace ɗaya tamkar da dubu. Domin Hasiya kam ta kai har ta zarce, domin irin matan nan ne da suka san ta kan miji, ba ga tsafta ba, girki, kwarkwasa, kissa da iya kula da miji. Ai Hasiya kam sai dai ta koya wa wasu. Matsalar Hasiya ɗaya, waɗannan shegun ƙawayen nata da baya so, ita kuma ta kasa rabuwa da su. Sauke ajiyar zuciya yayi jin hannun Hasiya a gefen fuskarsa, cikin salo take faɗin, "Ya Allah, ka sa ba tunanin wata mijina yake ba da har yayi nisa a ciki haka ba tare da ya san wanzuwata a gefensa ba." Washe baki yayi cikin shauƙi yake faɗin, "Wane Hasif mai hasi, ai duk namijin da ya sami mace kamar ki bana jin zai iya tsayawa ya kalli wata mace kuma ya ganta a siffar mata." Tsananin farin ciki da nishaɗin da kalaman Hasif suka sanya Hasiya ya sa ta rungume shi tana sakar masa kisses, kafin a hankali ta sake ji tana faɗin, "I'm proud to be your own habibi." Sannan ta ɗau glass cup ɗin da ta tsiyaya masa ruwa masu rangwamin sanyi ɗazu ta kafa masa a bakinsa yana sha, tana shafa kumatunsa. Wannan salon Hasiya ne, a duk sanda take ba wa Hasib ruwa ko yake sha, za ta shafa kumatunsa har ya kammala. Sai da ya shanye sannan ta miƙa masa zoɓo wanda ya ji kayan haɗi sai zabga ƙamshi yake. Tana sauke kofin ya ja numfashi, kana cikin sauti yake faɗin, "Kai Allah, alhamdulillah, aure da daɗi. Yanzu wai wannan zoɓo ne haka kamar a Saudi Arabia?" Dariya ta yi cikin jan hankali ta furta, "Habibi, kar ka faɗo fa saboda santi." Girgiza kai yayi yana faɗin, "Ke dai bari, ni na gode wa ni'imar Ubangiji ta samun gwarzuwar mace haziƙa kuma fasihiya a gurin iya komai da nake so." Karya wuya tai tana faɗin, "Okay tam, alhamdulillah for everything. Anyway, mu je kai wanka sai mu ci abinci. Ka san fa abin da ka fi sha'awa na shirya maka na favorite food ɗinka." "Hmm," ya faɗa da baki, kana ya sakar mata kisses a gefen wuyanta. "Amma na ce ba, excuse please." Juyowa ce a hankali tana kaɗa kai tana faɗin, "Mm." Murmushi yayi kana ya ce, "Can you help me?" Kallon shi tai ta kuma ƙarawa. Black beauty ne sanye cikin sky blue ɗin yadi mai shara-shara wanda har kana iya hango singlet ɗin jikinsa. Ya kafe hula mai zare sky blue da blue black. Hakanan takalminsa sau ciki shi ma blue black ne, ya haɗu kam ba laifi. Sannan kana ganin shi ka san yana da nutsuwa. Sai da ta juya ido wanda salanta ne kana ta ce, "Okay," da salon tambaya. Murmushi yayi kana ya ce, "Yauwa, idan ba damuwa kayan barka zaki taimaka ki taya ni zaɓe na jarirai mata." Sai da ta yi murmushi sannan ta ce, "Okay, kamar kala nawa kuma kamar na nawa?" Sai da ya faɗa mata sannan ta zaɓa masa masu kyau ta sanya masa a basket ɗin hannunsa. Tun sanda ta ɗauki kayan ya tabbatar da ita ɗin ta iya zaɓe, domin duk abin da ta ɗauko sai ya ga har ya fi na baya kyau. Godiya ya yi mata sosai sannan ya ɗora da faɗin, "Amma fa gaskiya kin iya zaɓe. Ma idan ban takura ki ba, can I know my sister's name? Ko dan gaba ba mu sani ba ko Allah zai ƙara haɗa mu." Murmushi ta yi kawai ta yi gaba ba tare da ta ce komai ba. Sai dai cikin saƙon ɗin da ba su wuce 5 ba ta yi karo da wata mata. Cikin masifa take faɗin, "Wai Nafisa, me yasa har yanzu ba za ki canza mugun halin nan naki ba? Tun ɗazu nake neman ki amma kamar wanda ta ci saɓani. Sam na kasa ganin ki. Halan da kin kammala ɗaukan abin da zaki ɗaukan ko?" Bai ji amsar da ta bawa matar ba kasancewar sun masa nisa, sannan ita a hankali take magana.
Magana. A fili ya furta, "Nafisa." Oh, su kuma duk haka masu sunan nan suke da sanyin murya ga nutsuwa? Ho ho ho, ai kam yau bestie za ta sha labari. A gurin biyan kuɗi suka ƙara haɗuwa da su, ashe ma suna da yawa don su biyar ne, kuma kallo ɗaya idan kai musu zaka tabbatar da 'yan gida ɗaya ne saboda tsabar kamar da suke. Ga mamakinsa, sam Nafisa bata nuna alamun wani abu ya haɗa ta da shi ba, wanda hakan sam bai masa daɗi ba, sai dai shi ma dai ya fuske kamar a lokacin ya fara ganinta. Tsayawa ya daga bakin ƙofar falon yana kallon Latifa da ke bacci a kan kujera, da dukkan alamun bata shirya baccin ba ya ɗauke ta. Girgiza kai yayi yana jin tausayinta. A wannan shekarun nata tana buƙatar uwa, sai dai sam tasu uwar ta fi fifita neman kuɗinta akan yaranta. Su dai kam sam ba su yi sa'ar iyaye ba. To Iman mahaifinsu Alhaji Isa mai turare sai su yi good 2 years ba tare da sun sanya shi a idanunsu ba, sai dai momi ta je masa hutu idan ta samu hutu a gun aikinta. Ita kuma mahaifiyar tasu da suke tare, idan ta fita tun safe sai yamma take dawowa, kuma tana dawowa za ta shige ɗaki ta ce ta gaji, ba ta son a dame ta. Gashi su bi kacal Allah ya baiwa iyayen nasu, daga shi Latif sai Latifa. Sauke ajiyar zuciya yayi, sannan ya ƙarasa inda take ya bubbuga kafaɗarta tare da kiran sunanta. Miƙewa tai tana murza idanu, cikin shagwaba take faɗin, "Tun ɗazu nake ta jiran ku amma kun ƙi dawowa har barci ya ɗauke ni." "I'm sorry dear, wallahi na je gurin Mus'ab ne shi yasa na yi dare, amma kika ce ni da momi kike jira ba tare na ga kun fita ba." Tura baki gaba tai tana faɗin, "Amal ta gudu ta bar ni for good, sai da na almost 3 hours ina jiran dawowarta amma bata dawo ba." "Ok, shikenan, yanzu dai ki je ki yi baccin ki, dama akwai shawarar da nake so mu yi." Taɓe fuska tai kana ta masa fix, sannan ta wuce ɗakinta. Da ido ya bi ta har ta shige ɗakinta da ke ƙasa. A zuciyarsa yana jin zafin mahaifiyarsu kafin shi ma ya wuce nashi ɗakin. Tun daga bakin ƙofar falo yake ƙwalla mata kira, "Bestie, bestie," har ya ƙarasa matattakala sannan suka yi karo da ita tana saukowa. Baki a gaba kamar yarinya take faɗin, "Oh my Allah, bestie, wannan kira naka haka kamar sabon makaho." Sai da ya zabga mata uwar harara kafin ya ce, "Kin manta tsohon kurma ne ni, ba sabon makaho ba." Murmushi ta yi tana faɗin, "Alright, me ya faru ne?" Sai da ya ja kumatunta kana ya kalle ta kafin ya ce, "Ta canka. Just tell me dear, ka san bana da kawo huta a sabgan nan." Sai da ya gajeriyar dariya kafin ya ce, "Kin san na ce miki za ni barkar matar Miftahu, so na biya ta wani supermarket na ga wata mata kamar ke." Nan ya kwashe abin da ya haɗa shi da Nafisat ya faɗa mata. Fuskarta ta ƙara faɗaɗawa, cikin zolaya take faɗin, "Ko dai, ko dai." Ɓata rai yayi yana faɗin, "Ko dai me?" Sai da ta murguɗa masa baki, "You are not serious, bestie. Wannan yarinyar bana tunanin budurwa ce. And ni wallahi abin da ya saka kika ga ina miki maganar ta, ita ma maganar ta kamar taki, ƙirar kuma haka. And kin san wani abu da yafi ban mamaki?" Sai da ta girgiza kai kafin ya ce, "Sunan ku ɗaya, namesake ɗinki ce, shine abin ya ban mamaki ganin kin yi tarayya da ita da abubuwa da yawa." Ɗage kafaɗa ta yi tana faɗin, "Ok, shikenan, bari na haɗa mana table." Gyaɗa kai yayi tare da jan kumatunta yana faɗin, "Thank you bestie, Allah ya baki miji na gari." "Hmm" kawai ta ce yayin da ya bi ta da kallon tausayi. A ɓangaren Latifa kuwa, sosai Latifa ta ɗau wanka cikin shigarta ta English wears, sai dai wannan karar riga ce fara tas har ƙaurinta mai hannu iya damtse da bottle a gabanta, tsayat fara ita ma da ta sanya, wadda ta yi matuƙar hawa da shigarta. Kana ta ɗau gilas ta sanya kamar dai kayan nata, wato fari. Cike da yauƙi take tahowa zuwa hall ɗin, hannunta riƙe da ƙaramar jaka da kuma wayarta ƙirar Samsung Galaxy S10. Tana shiga hall ɗin aka ɗau shewa, nan kusan gaba ɗaya friends ɗin sun hallara, ita ake jira. Da gudu Kairiya ta sauko daga kan steps ta rungume ta tana faɗin, "Thank you a lot, love, sai yanzu ko? I'm really sorry love, wallahi yaye ne ya sanya ni jira, shi kuma ya ƙi dawowa. Yanzu ma sai mami ce da ta dawo ta sanya direba ya kawo ni." "Don't worry dear, dama na yi tunanin hakan." Sai da aka yanka kek suka ci kaɗan kana suka rinka shafe wa juna kafin a fara gabatar da abubuwan motsa baki. Nadiya ta miƙo mata glass cup mai ɗauke da drink tana faɗin, "Ke ba za ki sha ko drink ba?" Kairiya ta ce, "Ke ma dai kamar baki.
Ki san Latifa ba, kin san ba lalle ta sha ba. Murmushi tai tana faɗin, "Okay, me kuke nufi?" Muna nufin baki taɓa yarda da mu ba. Duk sanda abu ya haɗa mu har a tashi ba za ki sha komai ba, ba za ki sha ko ki ci wani abu namu ba. Kairiya da Nadiya suka haɗa baki wurin faɗa. Waro idanu ta yi waje tana faɗin, "Oh, gaskiya kam kuna da aiki, ni fa ciye-ciye ne bai dame ni ba. Kuma wallahi yau sai kin sha drinks ɗin nan." Suka haɗa baki gaba ɗaya ƙawayen nasu gurin faɗa. Kaɗa kai kawai ta yi, ba don taso ba ta karɓa ta sha. Sai da ta kusan shanyewa sannan ta ajiye. ‘Yan mintuna kaɗan ta ji kanta ya yi wani irin dum kamar wadda aka buga wa guduma. Aiko ta dafa kan tana faɗin, "A menene yake faruwa da ni ne?" Cikin ihu ƙawayen nata ke faɗin, "Sanyi kike ji, baby?" Kafin ka ce me, sauti ya cika gurin gaba ɗaya. Ƙawayen nasu suka tafi tsakiyar filin suka hau rawa, yayin da ita kuma tun tana ganin su ɗaiɗai har ta fara ganin su dishi-dishi kafin ta kife a kan tabul. Nafisat kuwa zaune a kan gado take, ta jingina da allon gabanta tana kallon sama sosai, zuciyarta ta yi nisa. I nisa dai a duniyar tunani. Tabbas ko wani bai faɗa mata ba, she is madly in love, kuma da baƙo wanda bai santa ba, kuma ita ma bata san shi ba. Lumshe fararen idanunta tai tana tuna yanzu fa ba dan ƙaddarar da ta gifta a rayuwarta ba, da hala yanzu tana da yaro ko wata yarinyar ta, wataƙila ma ba ɗaya ba, ba biyu ba, sai dai uku ko ma fiye da haka. Tabbas ta yi nadamar miƙawa ɗa namiji ragamar zuciyarta da rayuwarta. Ta yi nadamar amincewa da al'adar zamani, ko ta ce kwaikwayon ɗabi'un Turawa a matsayin wayewa. Gashi yanzu ta yi wa kanta tabo, tabon da wataƙila ba iya ita ba, har 'ya'ya da jikokinta sai sun sami nasu rabon. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Kukan Kurciya.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.